To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله. To, na ce da Allah yana da kyau masu yara ya zama sun koya ma yaransu tun a gida cewa in an je wajen taro su san dabaran da suke yi su sa su su yi shiru ana magana. Dan ana magana ana surutu, to wani abun zaka ji, wani ba za ka ji ba, za ma ka san me ake cewa. Su ma yaran suna amfana. Dan za ka ga yara tun suna ƙanana, wannan na daga cikin ɗabi'un 'yan uwa cewa suna zuwa da yaransu wajen program. Kuma tun yaro na ɗan ƙarami za ka ga kaman baya ji, yana ji. Kuma yawancin ku ta haka kuka samu tarbiyya, kuka zama 'yan uwa. Mu iyayenmu ba suna da fahimtar gwagwarmaya ba ne. Abu na musulmai ne kawai normal yadda da ake. Amma a sanadiyan irin wannan ne ku kuka taso ya zama cewa kuna da tunanin gwagwarmaya da sauransu ta hanyar zuwa. Amma dai yaro zai je duk wannan hayaniyan, kai tun a gida baka koya mishi ba, to in ya zo kai ba za ka ji ba, ba wanda zai ji. So musamman kuma haka ina magana ne da maza da mata, dan ba yana nufin cewa don an je waje sai ya zama matan ne kawai suke riƙe da yaran ba. Ni na tuna nakan ma gaya masu 'yan uwa haka na su sisters haka, in na ga yaran su na hayaniya, nace ni na tuna Humaid yana jin tsoron allura, don haka yadda nake yi sai in ɗura, dama nakan yi musu allura in ba su da lafiya, sai in ɗura paracetamol ja a cikin sirinjin allura. So idan muka je tun a gida zan gaya mishi in ce ka gani alluran nan ya fi kowanne zafi, idan kai hayaniya a wajen abun nan zan maka allura ne. So ina zaune a can, shi yana zaune wajen Malam Tahir a can. Da na ga ya fara wani abu, in na harare shi sai in ɗauko in fara haka, sai ka ga ya natsu. Kun lura da point ɗin? Sai ku ga ya natsu, ba zai yi hayaniya ba, ni kuma ba zai dame ni ba. Amma wani lokaci za ka ga iyayen ne masu ma suna hayaniya, sai kai yi shiru, eh mene, to ko yi shirun nan da kake faɗa kai ma disturbance kake yi. Amma in kana samu wani dabara da za ka yi ma yaro, ko kyauta za ka ce za ka bashi ne, ko wani abun da yake jin tsoro ne, za ka ga yana ji. Kuma sau da yawa za ka ga in an tambaye su, idan malam ya ce me ka ji an ce a wajen ta'alim ko wajen tafsir, ka ji an ce kaza, ka yi bayani, za ka ga ya yi bayani, ya san me aka ce. To wannan yana da kyau don zai sa yaran mu su tashi suna da tarbiyya irin wanda muke son ya zama suna da shi, sun san me muke yi, ba wai kai kana wani abu ne yaranka suna wani abu daban ba. So wannan dai tambihi ne kawai don hayaniya da na ji ana yi. So abin da tun da ba lokaci, ina son mana mu yi amfani da wannan daman kamar yadda shi Malam Ja'afari ya faɗa, tunda ko da ma babu wannan maulud ɗin, dama na yi nufin cewa insha Allah in an samu lokaci zan so mu ɗan gana, mu gaisa, mu yi ma juna nasiha da sauransu. To amma tunda abun ya haɗu da wannan, ba zan yi wani abu, zan faɗi wani abu game da al'amarin Sayyida Zainab, wanda abun koyi ne gare mu, tunda mu 'yan gwagwarmaya ne na tabbatan addini. Na cewa ita Sayyida Zainab ta gamu da bala'i, wato bala'inta yana da tsanani. Wato in kun tuna yanzu ko idan muna tunawa da Sayyida Zainab, ba mu cika tunawa da cewa an kashe mata 'ya'ya ba. Ko muna tunawa da shi? Sai ma mutum ya ce a'a, an fa kashe mata 'ya'ya. Muna tunawa ne da masifan Imam Hussein a kanta. Don yanzu idan da a ce mutum ya san abin da ake nufi da a ce shugabanka wanda rayuwanka na duniya da lahira yana hannun shi, ta fuskan cewa shine, wato shine hope. Kamar yadda yanzu mu a nan gida da muke, ga wanda fa ya san abin da yake yi, malam shine hope ɗinmu. Idan malam ba shi na, ni ban san ma amfanin da zai rayuwa ba. Ni ina burin ma in mutu da wuri don kada yanzu in ga mutuwan malam. Kun lura da point ina? Ba wai dan in wanda ya san me nake cewa ya gane me nake cewa, cewa wato ni malam shugabana ne, ba wai mijina ba ne. Of course mijina ne, amma dai ba shi ne farko ba. Shi shugabana ne, sai da na fara sanin shi a matsayin shugabana sannan ya zo ya zama mijina. Da haka ina wannan magana, ina magana a matsayin shugabana ne. Wannan misali kenan. Yanzu a ce yanzu da Allah ku dubi irin kwamacalan da ake yi a gida. Abun kunya ka ji in ma Ni ɗin nan ban ma cika son shiga Facebook ba don shirme kala-kala da nake gani. Sai dai idan aka tura wani abu a cikin link na ko na je cikin Facebook ɗin, in ka gama gani wanda zaka gani, zaka ga wasu shirme kuma. In ka ga shirmen da ake yi a ƙasan nan da suke ce ma Najeriya, muna da wani hope wanda ya wuce malam? Hatta a cikin 'yan uwa zaka ga abun takaici, ba mutanen gari ke shirme ba, hatta cikin 'yan uwa akwai shirme. Ga wanda bai san me ya kawo shi duniya, wanda bai san abin da ya kawo shi duniya ba zai ga cewa menene shi dama ya zo rayuwa ne, ya zo ne ya ci, ya sha, ya mutu, ya shiga jahannama, wa iyazu billah. Amma wanda ya san cewa ya zo duniyan nan don ya bauta wa Allah, kuma bautan Allah nan yana nufin gaba ɗayan rayuwarmu ne. Kuma sannan mun samu kanmu a wani waje da aka ce Najeriya, kuma ba ana tafiyar da dokan Allah ba ne. Shi wannan bautan Allah yana nufin rayuwarmu ne gaba ɗaya. Wato cinmu da shanmu da zuwa kai hatta zuwan mu bayi da komai da za mu yi yana cikin wannan unwanin bautan Allah ɗin nan. Za mu yi shi ne bisa abin da Allah ta'ala ya ce. Ba mu da ‘yanci, mu bayi ne na Allah. Ba mu da ‘yanci mu yi wani abu wanda ya saba ma yadda Allah ta'ala ya halicce mu mu yi. Shi yasa ba mu da ‘yancin mu ce muna da ra'ayin kanmu. Ra'ayinmu shine ra'ayin abin da Allah ya ce, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, da abin da a'immatu tahirin suka ce, su shine ra'ayin, ba mu da wani ra'ayi. Don haka mu bayi ne na Allah, kuma duk lokacin da ka ƙi yarda ka zama bawan Allah, fi ma la budda sai ka zama bayin wasu, bayin wasu bayi ne kai za ka zama bayinsu in baka yarda ka zama bawan Allah ba. Kamar waɗanda ba su yarda su zama su ne bayan Allah ba, yanzu su bayin shaiɗan ne, amma shaiɗan ɗin nan yana da ma'aikata daban-daban daga cikin mutane ne da aljan, to su suke bi. Don haka ga wanda ya fahimci rayuwa cewa an zo duniyan nan ne don a bauta wa Allah, kuma mun samu kanmu a wata ƙasa da suke ce ma Najeriya, inda an taɓa samun wani bawan Allah da ya tashi ya tabbatar da addini, shine Shehu Usman Dan Fodiyo. Aka zo aka bayan tafiyan shi ba da jimawa ba aka kauce daga kan hanya. Bayan an kauce daga kan hanya, turawan mulkin mallaka suka zo da kafircin suka dankara a kanmu, suka kawar da tsarin musulunci. Suka kuma shelanta, suka nuna cewa ga abin da suka zo yi, waɗanda ba su yarda ba suka yaƙe su, suka karkashe na kashewa, suka yi dalolin gawoyin iyayenmu da kakanninmu, sannan suka kafa wannan abin da yanzu ake yi wanda suke ce ma demokradiyya. To sai ana cikin haka nan wani bawan Allah ya taso bayan shekara da shekaru ya ce a koma wannan tsarin nan da musulunci. Ana cikin haka nan wayan kalilan suka amsa kiran nan. Ana cikin haka nan sai Allah ya ƙara musu haske akan haske, hasken sanin abin nan tafarkin Ahlul Bait akan hasken sanin cewa mun zo duniyan nan ne don mu zo mu bauta wa Allah, kuma sannan za mu yi gwagwarmaya don dawo da addini. To a irin wannan yanayin da muka samu kanmu, muka samu wannan, to mu zo mu rasa wannan bawan Allah, alhali ana cikin wannan kwamacalan da na ce muku, in kun duba Facebook za ku ga kwamacala, za ku ga wai malamai ne. Kuma kwanan nan abun nan ya faru bayan an tsare mu, kafin mu fito shine aka yi wa'annan malaman rututu. Da can mu da muka taso wasu manyan malamai akwai su, amma dai ba irin wannan ba. Ko tafsirin ne za su yi tafsiri, za ka ma saurari tafsirin kuma ka amfana, dan suna fassara Alkur'ani ne. Amma wayannan za ka ga surutu kawai suke yi, suna zagin juna ne. Duk wani sai ka buɗe, in ka wuce wannan yana zagin wannan, wannan yana zagin wannan, wai shine addini. Kuma kowa yana ganin cewa shi abin da yake yi shine daidai. Ba yadda za a yi ka ji wannan ma ya sa maka hawaye a cikin idonka, ko kuma ka ji zuciyanka ya karkata, kana jin tsoro, wato irin ya girgiza, kana jin tsoron gamuwanka da Allah. Irin wayannan surutan da suke sai dai ya baka dariya ma, ya baka takaici. Kun lura da point, ba ta inda zaka samu kusanci da Allah da wayannan surutan da suke. Sai muka samu wani bawan Allah wanda duk ko minti ɗaya ka yi tare da shi sai imaninka ya ƙaru. Wannan haka al'amarin malam yake tun muna yara, tun lokacin muna teenagers, lokacin da aka fara wannan harka ɗin. Duk lokacin da ka haɗu da malam sai imaninka ya ƙaru. Dan zai faɗi abun da dole sai hawa. Ni yana da wuya mun in je mun haɗu da malam ko a wajen tafsir ko wani karatu ko wani abu, ni ban zubar da hawaye ba. Dan sai na ji abin da ya ƙara min imani. Amma ka kwatanta da wa'annan, to kun ga hasaran irin wannan bawan Allah ba ƙaramin bala'i ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan kuma ku kila ba ku sani ba, yawancin ku kuna yara lokacin da Imam Khomeini ya zo ya tabbatar da addini a nan. Mu lokacin mun fara jin kiran malam, wato a level ɗin muna 'yan makaranta, yana Suna MSS, suna ce mana addini ne ya kamata ya tafiyar da rayuwarmu. A daidai lokacin kuma muna makaranta, muna secondary, aka fara revolution ɗin Iran ya fara fitowa a duniya, aka fara jin muryar shi. Ni na tuna lokacin mun samu break, zan yi mazan tafi library, because makarantar ba irin shirme yanzu da ake yi ba. Suna kawo mana newspapers na ko'ina, akwai littattafai a library ɗinmu. So in an yi break, ina sauri ne in je gani, in je ga me aka ce. Za mu ji labari an ce Ayatollah ya yi kaza, mutanen Iran sun yi kaza. So duk muna ta supporting, muna ganin cewa wannan ga abin da muke son ya faru, gashi yana faruwa a wani waje. Dalili, a lokacin kaga Imam, kaga ba mu san shi ba, ba mu san ma menene cikakken sunan shi ba, Ayatollah muka ɗauka sunan shi. Idan ka ga Imam, in aka ce maka manzo Allah ne ya fito, shine yanzu ya dawo, ba za ka ce ba haka ba. Dan kana ganin shi zaka ga wani bawan Allah, waliyin Allah kake kallo. To mu mun ga me muka, mun ji me muka ji lokacin da muka rasa Imam a duniyan nan. Daga yaran nan nake gaya ma wani dan uwa, nace ina son mama na sosai, wato akwai soyayya sosai tsakanina da ita. Dan na farko ina son ta a matsayin uwa, sannan kuma da na zo na fahimci wannan hanyar, tana cikin waɗanda suka ƙarfafa ni akan wannan hanya ɗin. So wannan danƙon sai ya ƙaru akan danƙo. Don haka na ji rasuwanta sosai, amma ban taɓa jin wani rasuwa, rasuwan da na ji na mamana, duk da son da nake mata da abin da ke tsakanina da ita, amma na fi jin rasuwan Imam Khomeini fiye da rasuwan kowa a duniyan nan. Dalili, dan na san wane ne Imam Khomeini. Kun lura da point ɗina? So ina abin da yasa nake kwatantawa kenan. Na tuna mara nan na magana da wasu, nake cewa ni ina jin tsoron, muna fatan Allah ya kare mana Sayyid Khamenei. Allah ya kare shi daga sharrin wayannan miyagun duniya, dan babban burin su shine su kawo ƙarshen rayuwar shi. Na ce to ni yanzu ko ina cikin abin da ni idan na manta wane ne ya mun addu'a wai in daɗe a duniya, na ce Allah shi kyauta, ni ba na son daɗe. Na ce because one of the thing da nake tunani shine baƙin cikin da na ji da tafiyan Imam, ba na son ƙara ji akan wayannan da nake so. Ba na son ji akan Said, ba na son ji akan ga ma na Nasrullah kwanan nan. Har yanzu in ma aka nuna yana magana kawai sai in ji, sai in yi ƙoƙarin ce a'a, yana nan dai kawai, bai tafi ba. Kun lura dan irin baƙin ciki din. To amma na san baƙin ciki da na ji na Imam Khomeini ya fi na kowa, ya fi na mahaifiyata. So kuma ba na son ƙara ganin wannan baƙin cikin akan Sayyid Khamenei, Allah ya kiyaye shi, ba kuma na son gani akan malam. Dan sai idan ka san menene ya kawo ka duniya, shine waɗanda suke nuna maka hanyar da zai sa ka ci nasarar abin da ya kawo ka duniya, shine zaka ji damuwa game da al'amarinsu. So abin da ya sa na kawo duk wannan don mu san mahimmancin wannan kira ɗin nan na gwagwarmayan tabbatan addini ɗin nan, wanda kuma ita Sayyida Zainab ɗin nan da ake tunawa da haihuwanta yau, wato ita za ka ga cewa wato don tsananin ma dage wanda ta yi, ana ma mantawa da cewa ita an kashe mata yaya. Za ka ga ana cewa an kashe Imam ne, dalili dai ne yadda ta san ma'anan wane ne Imam Hussein alaihi salam. Sai ya zama cewa ita maganan shi ma take, ba ta magana an kashe mata yaya. Duk inda ta tsaya kan hanya a nan filin Karbala da ma da za a shiga da ita cikin Kufa, da kuma za a kan hanya wulakancin da ake yi musu, tana ma mutane wa'azi ne akan abin da suka yi na cewa wato wannan bala'in da suka haifar na kashe iyalan gidan shi Imam Hussein da kuma sahaban shi. Abin da take magana kenan, da bala'in da ya samu al'ummar musulmi. Ko da ta je fadan Yazidu, bata ce an kashe mata yaya ba, tana maganan kashe shugabanta ne Imam Hussein da aka yi. Kun lura da point ɗin? Don haka wato kuma kun ga ba shiru ta yi ba ko? Ina masu ce mana mu yi shiru, wai Shi'a ne muke yi yanzu, a yi Shi'a ne a yi shiru, kada a yi gwagwarmaya, ina suke? Daga ina suka samu wannan Shi'ism ɗin nasu? Yanzu da a ce Sayyida Zainab ta na farko dai, da a ce Imam Hussein ya yi shiru ne ya miƙa wuya, za a kashe shi? Me suka ce ya yi? Kawai ya yi bai'a, ya yi ma Yazid bai'a kawai, kawai in inverted comma. Kun gane in na ce kawai, ba kawai in gaskiya ba ne, dan ko ba kawai ba ne. Zubar da lahira kenan, zubar da lahira kenan, zubar da wato ka ba Allah baya kenan, ka ce azzalumi shine. Alhali Allah ta'ala ce wa man yakfuru bi tagut wa yu'min billah. Ko ba haka nan ba ne? Ba ce wanda yayi imani ba, opposite aka faɗa ba. Kun lura da ba akasin wannan aka faɗa ba.
To ita shi Imam Hussein abin da ya ce ya ƙi ne ya sallama wa azzalumi ko da ko za a cire wuyan shi. Abin da ya yi kenan. Kuma da ya yi haka nan, sauran wayan da a lokacin a doron ƙasa, wa ya kai Imam mahimmancin don addini ya wanzu? Akwai wanda ya kai Imam mahimmancin ya rayu don addini ya wanzu? Sannan su sahabban nan nashi, wanda kowanne sun kaji tarihin shi, zaka ga ko da shi kaɗai ya rayu, to lalle musulmi za su amfana har zuwa ranar kiyama. Amma akwai wanda ya kai su ne har bayan wannan lokacin, har yanzu akwai wanda ya kai su mahimmancin su rayu, shi yasa suka ba da ransu? Ai da sai su ce idan kuma lokacin fa musulunci na cikin haɗari, don ko su Mu'awiya sun riga sun kirkiro abubuwa da dama, da waɗanda suka gabace su sun kirkiro abubuwa da dama da an ma manta. Har idan Imam Ali na sallah, ana cewa, "Kai, wannan yana tuna mana da sallar manzon Allah." Just imagine, tun a wannan lokacin idan Imam Ali yana sallah, sai a ce wai yana tuna musu da sallar manzon Allah, wato an daina sallah irin na manzon Allah. So a wannan lokacin, to ya kake tunani bayan ɗaruruwa yanzu, shekaru ɗaruruwa da suka wuce, yanzu me kake tsammani? Inda ya tsakanin manzon Allah da Amirul Muminin shekara 30 ne da wani abu kafin shi ma ya samu shahada. To idan a lokacin mutane na cewa Imam Ali yana tuna musu da sallar manzon Allah, which means cewa an daina sallah irin wannan ko? To yanzu ya kake tsammani da a ce an kai wannan lokacin an ci gaba a haka nan? Don haka ba wanda ya kai shi muhimmanci, ba wanda ya kai wa'annan sahaban shi muhimmanci. Amma ba su ce bari su rayu wajen su ya dan akwai wanda yanzu abin takaici, ku da kuke karatu suna muku wannan wahami din. Ko da yake ranar muna magana da su Malam Jafari, nake cewa duk wanda za a yi mishi irin wannan wahami kuma abun ya shige shi, to dama bai san ma inda ya sa gaba ba. Baka ma san menene ma'anan gwagwarmaya ba, ka san ma ma'anan ma musulunci ba ma tukunna. Kai, ko ba gwagwarmaya ba, mu da aka fara gwagwarmaya nan, ai ba mu san komai game da Ahlul Bait ba, ko ba haka nan ba? Abin da kawai muka sani shine musulunci da yadda yake, yadda muka gada, abin da muka sani. Ba mu san wani abu game da, ko da malam Allah ya nuna mishi, mu bai gaya mana komai ba. Ni malam bai taba ce, ni ko personally bai taba ce mun ki zo ki zama Shi'a ba. A kawai shi da ya fahimci abu shi yana abun shi ne, amma bai gaya mana ba. Amma dai yana gaya mana abin da muka gane. Kuma yanzu ko Alkur'ani ka ɗauka kana karanta, za ka ga ko ina bara'a ne, ko ina an ce ka yi bara'a ne ga azzalumi, ka miƙa wula'an ka ga Allah ne. Ko ina ana cewa kaman ga ayoyin na cikin Suratul Ma'ida, wa man yahkum bima anzalallahu wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Ba inda aka ce wai mu bi wa'anda abun nan, mu bi azzalumi. Amma ya za a yi kai ka ce yanzu ka fahimci hanyar Ahlul Bait, ka ce yanzu ne lokacin bin azzalumi? Ka san ai wannan bata ne a sarari, ko ba haka nan ba? Sannan kuma abin da ni nakan ce waɗanda suke cewa haka nan suna ganin wai miliyoyin mutane za su yi business da mutane. Kun san business ne, commercial ne abu. Za a je a ce muna da mutane kaza. Gashi ma mun ji ana cewa, kila kun ga wani bidiyo da ke yawo kwanan nan kafin mu zo nan. Ce wani dan commercial babba yana cikin marajaye ɗin nan na Kano. Ya je wajen azzalumai a kaskance, shi babban azzalumin ma bai ma yadda ya gan shi ba. Ya tura mishi yaron shi ne. Yana cewa ai muna da mutane a duk ƙauyukan ƙasar nan, kuma ba a yi da mu. An ce ma da za su bar wajen ma sai da ya ce, "To za mu tafi." Suka ce, "To ku sauka lafiya." Suka ce, "Za fa mu tafi." Suka ce, "To ku tafi mana." Suka ce, "Ai ba a sallame mu ba." Sannan wani ya sa hannu a aljihu ya ciro wani abu ya bashi, abun kaskanci. To abun da suke son su yi da kowa da kowa kenan. Abun da yake kuma abun takaici shine waɗanda ke mara musu baya suna daga nan Jamhuriyar Musulunci. Waɗanda ke mara musu baya irin su ne waɗanda suke faɗa da sai suka yi faɗa da Imam Khomeini, Allah ya ƙara mishi yarda, suke ma faɗa yanzu da Sayyid Khamenei. Kuma yanzu ko abin ni nasiha da zan mana, tunda ba lokaci sosai, shine yana da kyau tunda ku kuna nan, a babban amfanin da za ku yi shine ku riƙa yawan, yadda mukan ce ku riƙa sauraron jawaban malam, to ku riƙa sauraron jawaban Sayyid Khamenei, ku riƙa sauraron jawaban Imam Khomeini. Dan yan ranar ma nake gaya ma wani brother nan, ya ce mu akwai wani abun da na gani na tura wani maganan Imam, na ma tura maka kai ma. Yauwa, na gan shi clip clip haka ya faɗa a lokuta daban-daban shi Imam Khamenei, sai na tura shi a wasu group, na tura ma wasu individuals haka. Shine muke magana da shi ɗaya daga cikin brothers ɗin yan Iran, Sai ya ce ai ana iya mai shi AI ma, sai a ji maganan da Turanci. Yanzu ma ya turo min wani abu da Turanci ake magana din. Sai na ce yayi kyau. Har ma na ce za a iya yin na imam ma, za a iya yin na malam ma, daga Hausa ya koma Farsi, ya koma Larabci. Ya ce duk za a iya yi abin. Na ce to za a iya samun wasu yan uwa yi training ɗinsu, shi zai iya organizing? Ya ce zai iya. So yanzu na ƙoƙarin magana akan haka. Na yi magana da su yan uwa yan Abul Fadli cewa su samo cikin wayanda ke nan, a yi a haɗa wani group da za su yi, sai ya zama ana iya jin magana ɗin. Yana da kyau. Kun san abin da yasa na ce a riƙa jin jawaban? Dan idan kana jin jawaban malam, in kana jin jawaban Imam Khomeini, in kana jin jawaban Sayyid Khamenei, to za ka ji kamar ma suna ma juna suna meeting ne, su yi magana, su ce irin maganan da ya kamata a yi kenan. Kuma sannan za ka karu, kuma ba wani wanda zai batar da kai. Kun lura? Kuma anyway, uwa uba, a riƙa karanta Alkur'ani, ana fahimtar me ke cikin Alkur'ani, because in ka fahimci Alkur'ani, kana gane me ake cewa a cikin Alkur'ani, kuma kana gane abin da wa'annan bayan Allah suke faɗa, ba wanda zai iya ruɗar da kai. Kun lura da point ina? Ba wanda zai iya ruɗar, dan ana faɗa zaka ji ya ci karo da wata aya na ce a cikin Alkur'ani, ko ka ji ya ci karo da wani abun da ko imam ya ce ne ko wani abu. Kun san wasu sukan zo su ce mana ai ofisin Said sun ce kaza. Kamar wani, ina jin na manta ko muna tsare ne ko ma muna waje. Yes, muna waje ne kafin waƙiya. Ya bugo min wai ofis cikin wayannan yan commercial din ne, wai ofishin Said ya ce wai kada a yi tattaki. Sai na ce ai ofishin Said suna ya tara, ka gaya min wane a ofishin Said ya faɗi haka nan. Sai ya shiru. Sai irin shi ne wai sai su riƙa cewa ai mu ba ma bin maganan. Sai ba haka nan ba ne. Ya za a yi ka zo ka ce mu Said ya ce abin da Allah ya ce kada a yi, sai in bi? Kun san malam ya taɓa cewa mana mu a wajen, ya ake ce mishi ne, majalisi, ya taɓa tambayan sisters, akwai wata sister ma da ta ba da wannan labarin. Ya taɓa tambayan sisters, ya ce yanzu idan na zo na ce muku, kai malam ya ma sha gaya mana wannan a wajen majalis ne, a wajen tadribat ne, in ya zo rufe mana tadribat ya sha faɗin wannan. Yana ce mana ya kamata ka fahimci abin da malam yakan ce yana da kyau ka fahimci me ake cewa ne, ka gane, ka yarda. Ba wai in an tambaye ka, in an faɗi abu aka ce me yasa kake a kaza, sai ka ce malam ne ya ce ka yi kaza. Ko in aka ce me yasa kake haka, Imam Khomeini ya ce haka ne. Kai baka da ra'ayin kanka. In aka ce me yasa kake haka, sai ka ce Imam Sayyid Khamenei ne ya ce haka ne. A'a, ya kamata a ce har yana ba mu example, ya ce kamar misali idan aka ce abin da ya shafi fiqihu, zaka iya cewa eh, imam ne ya ce haka a littafin shi. A littafin shi Tahrirul Wasila ya ce kaza. Ko kuma Ajuba ne, Imam Khamenei ya ce kaza. Yes, wannan is okay. Amma akan mene? Akan ibadat da mu'amalat, ko ba haka ba? Amma idan aka zo batun fikira, ko ya kamata ce kai ka san me kake yi ne, ko tauhid, ya kamata ce ka san me kake yi ne. In an ce maka Allah nawa ne, in ka ce Allah ɗaya ne, me yasa Allah ɗaya ne? Dan babana ya ce. Kana nufi idan babanka ya ce uku ne zaka yarda? Kun lura da point? Ya kamata idan ka ce an ce Allah nawa ne, in ka ce ɗaya ne, me yasa? Sai ka kawo wani hujja wanda ya sa ka yarda cewa Allah ɗaya ne. Ya zama kuma ka yarda da wannan hujja wanda zaka gaya ma zai ga hankali a cikin magana. Kaga it means ce ko yaya ko za a kirɓa ka ne a turmi aka ce Allah biyu ne, zaka ce kwata-kwata ba biyu ba ne, ɗaya ne. Dan mene? Dan ka yarda. Ba yadda za a yi a canza maka ra'ayi. Shine nakan ce in ana cewa eh, wasu za su canza, in ce wanda ba shi da fikira ba, wanda ke da fikira. Ni na san farkon zuwa mu Iran din na 82, mun haɗu da mutanen da suna da fikira sosai na gwagwarmaya, amma ba suna damuwa da muna. Wasu su malamin mu ne ma a makarantar mu, malamin mu ne. In fact, ɗakin mu ɗaya da wasu daga ciki malamin mu ne, muna kuma sharing ɗaki da su. Za mu ga cikin dare sun yi bacci har safe, ba sa tahajjud. Wannan bai sa mun ji cewa malam, ashe malam na matsa mana ne ya ce tahajjud dole ne. Mu malam ya ce mana dole ne ga ɗan gwagwarmaya ya tahajjud, sallan dare kenan. Yadda Allah ya wajabta ma manzon Allah, haka kai zaka wajabta ma kanka. Ba Allah ne ya wajabta maka ba, amma in kana son ka yi aiki irin na manzon Allah, wanda shine ƙoƙarin addini ya tabbata bayan an rusa addini, to dole ka meshe shi wajibi a kanka. Mu da muka gani, muka ga suna bacci, mu ci mu ce of course ba kowa da kowa ba, akwai wayanda da suka ga irin wannan sun ga ɗan Wato zaka ga in suna magana kamar su yi moving ɗin abun nan don caji sosai a maganansu, amma da dare bacci suke yi. To na tuna wasu su har suna ce mana, "Waye koya muku wannan?" Malam na tsare lokaci, muka ce malamin mu ne shi ya koya mana, ya kuma ce is necessary, dan Allah ya yi alkawarin zai ba da sabati ta hanyar mujahada. Don haka ya ce mu in dai za mu yi aikin tabbatar addini, dole mu maishe shi wajibi a kanmu. Kaga da sai mu shantake. Ni na san akwai waɗanda sanadiyan su zuwa Iran suka yi sanyi ma, suka daina ma harka. Suna ganin kama ga ma manyan mujahidin ma ba sa yi, suna bacci da dare. Don haka sai suna ganin kamar ma an matsa musu ne. To kai in kana da fikira, ya kamata a ce in ka ga wannan, me ya kamata ka ce? Ni na san mu a lokacin dama da ni da wata sista ne muka zo. Mu a lokacin abin da muke cewa shi muka ce, "Kai, mun gode ma Allah da ya bamu wannan bawan Allah." Ashe abubuwan da sai mu gani ko a aji ne, abubuwan da suke koya mana. Shi dai malam bai ce mana wannan mantik ne, wannan sakafa ba ne, wannan kaza ne, amma daga abin da ake koya mana mun iya sani ina za mu sa wannan. Mun san wannan yana under mantik ne, ko yana under takafa ne, ko yana under tauhid ne, ko yana under wani abu ne. So abin da ya kamata zuwan ku nan ya zama cewa ya zama abin da zai ƙara ƙarfafa ku ne akan gwagwarmaya, ba ya sa ku yi sanyi akan gwagwarmaya ba. Ku ce ashe ba sai an yi gwagwarmaya ba. To amma in kuna ya danganta ga kun san nan ma kuma kun sani, depends on suwa kuke dealing da. Cikin malaman kuma kila a samu waɗanda anti-revolutionary ne, ba suna da ra'ayin revolution ba ne, kuma ba suna da ra'ayin wani mujahada. Kila ma su ce in ka ce baka yi ba, su ce, "Me yasa baka yi ba?" Ce ai ina mujahada, ai ba dole ba ne, karatu kawai za a yi. Waye ce maka karatu? Ina amfanin karatu ba aiki? Kun lura da point ina? So nasiha da zan mana shine zaman ku a nan ya kamata ya zama ya koya muku in kun je ma a ga tasirin cewa wannan jamhuriyar musulunci ne kuka fito, kun samu tasirin shi. Kuma lalle za ku samu tasirin shi depending on suwa kuke dealing da suwa, kuwa kuke halatta kanku da. Ba wai wanda ba shi da fikira ya zo ya shafi fikiran ku ba, in dai fa kuna da fikira. Sai dai idan mutum dama, tunda wasu dama ko a gida ma ba suna da wani fikira ba ne. Wasu kuma maybe suna da background ɗin irin iyayensu, ko da 'yan uwa ne, ka san ba duka 'yan uwa ne ma suke zama suna kula da abu ba. Wasu 'yan uwan ma zaka ga sisters ɗin ba sa kula da hijabi. Kai, amma wajen nan naku akwai zafi, zufa sosai. Kun sa heater ne ko me kuka sa? Amma shikenan, mun kusa gamawa. Zafi sosai. To shikenan dai, insha Allah. Tun da dai ba lokaci kuma wasu za su tafi, sauran kamar minti 6, don haka zan in ajiye magana na haka nan, don idan da akwai tambayan da za a yi ko ɗan ƙarin bayani, sai in ba da minti 6 nan da ya ragu a yi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Uwarmu da ke gaban kasko, ya uwar shahidai, kin ci duk jarabar da ta sauko. Mama uwar 'yan Shi'a, duk 'ya'yanki ne muko. A kiyama mai 'ya'ya shuhada ba ta yi kaico ba.
Babu inda ba Allah, akwai kai malam, dogaransa Allah ne, ba dogaransa kowa ba.
Insha Allah za mu buƙaci umma ta rufe mana da addu'a insha Allah.
To, a yi salati goma goma ga manzo. اللهم وقد شملنا زيب الفتن واستولت علينا غشاوة الحيرة وقارعنا الذل والصغار وحكم غير مأمون على دينك. اللهم قد بلغ الباطل نهايته واستجمع طريده ووساق وضرب بجيرانه. اللهم فاتح له من الحق يدا حاسدا تسرع قائمة وتجوز سلاما حتى يظهر الحق بحسن صورته. اللهم اسفر لنا والنهار النهار العدل وأرناه سرمدا لا ليل فيه، وأدله ممن ناواه وعاده، وأحيي به القلوب الميتة، واجمع به الأهواء المتفرقة، وأقم به الحدود المعطلة والأحكام المهملة. اللهم لا تدع للجور زعامة إلا قسمتها، ولا كلمة مجتمعة إلا فرقتها، ولا قائمة إلا خفضتها. اللهم أرنا أنصاره أباديد بعد ألفة وشتى بعد اجتماع الكلمة.
ومقموع الرؤوس بعد الظهور على الأمة. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين وفي يمن وفي لبنان وفي إيران وفي كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم عرفهم ما يجهلون. اللهم علمهم ما لا يعلمون. اللهم بصرهم ما لا يبصرون. اللهم دمر الصهاينة وداعمين لهم. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم فرج عن إخواننا المحبوسين والمسجونين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم فرج عن إخواننا في غزة وفي لبنان وفي يمن وفي كل مكان. اللهم فرج عنهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ولي نعمتي والقادر على طلبتي وتعلم حاجتي. اللهم بحق محمد وآله عليه وعليهم السلام لما قضيتها لي. سبحانك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.